أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na saba kawo muku sirrin layar ɓata, amma wannan mai haɗe take da bindiga, insha Allahu, mai haɗe take da bindiga, maganin bindiga, insha Allahu, da kuma maganin bom, wanda in bom ne a inda ka je, insha Allahu kana taka ƙasa wajejen zai lalace, ba ma zai tashi ba. Ina ma'aikata, ina masu aikin sojawa, masu ayyuka masu haɗari. Insha Allahu kai ba ma iya bom ba, duk wani abu mai haɗari insha Allah ba zai yi aiki ba a duk inda ka saka ƙafarka in dai kana wannan abun tana jikinka. In kuma ɓata kake so ka yi, insha Allahu kawai ana rataya ta ne a gaba, a gaba a ƙirjinka kenan za ka rataya ta a wuyanka ta shigo ta gabanka. Insha Allahu za ta zauna a ƙirjinka kenan. In kana so ka ɓace kawai juya ta za ka yi baya ta koma ta bayanka. Da izinin Allah ka ɓata kenan. In kana so ka dawo za ka dawo da ita gaba ne sai ka ga ka dawo. Kuma kai kaɗai ne kawai za ta yi wa aiki, kai kaɗai rak za ta yi maka aiki. Sai dai idan za ka ɓata ka rirriƙe wasu, insha Allah duka sai ku ɓace tare, ko wasu sun rirriƙe ka duka za ku ɓace tare. Amma wani ba zai ɗauke ta ya rataya a jikinka, a jikinsa ba sannan ta yi masa aiki ba, zai ta yi aiki ba. Saboda haka ko yadda ita kai aka samu matsala za ma ta iya dawowa in dai kai mana magana ka ce a baka ta ɓata, za ta iya dawowa. Haka zalika babu wani abin da zai karya maka ita ko ka je ka tsallaka wani waje ko wani ruwa ya dake ka ko ka shiga bayan gida ko something haka, wai ma banɗaki ko toilet kenan wai a ce ta karye, a'a ba ta karyewa. In dai ka ga ta daina aiki to ka rasa ta ne sannan kuma ba ka yi mana magana cewa ka rasa ta ba. Wani lokacin ma in ta ɓata da kanta ma za ka iya dawowa ɗakin baccinka kuma ka gan ta a rataye kamar daman ba ka ɗauke ta ba, a inda kake ajiye ta a nan za ta koma da izinin Allah. In kuma ba ta dawo ba kai mana magana, insha Allahu cikin minti 1 insha Allahu za mu sa ta dawo har inda take, inda kake ajiye ta da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi. To kun ga wannan abun farin ciki ne insha Allahu. In dai kana buƙatar tsaro musamman inda ake hayaniya da yawa, izinin Allah to ka mallaki wannan. Tana maganin bindiga, bindiga ba ma za ta tashi ba ko kuma ƙarfen ma ya lalace na bindigar. Abu na biyu, tana layar ɓata. Abu na uku, sannan kuma tana lalata duk wani ƙarfe da zai cutar da kai, za ta lalata shi. Kana taka wajen da ƙafarka insha Allahu yankin wajen tazaran kilomita da yawa ma in dai abu ne wanda zai cutar da kai ko wani a zuciyarsa yana nufin ka da sharri zai nufo ka inda kake, to da izinin Allah ba zai zo ba, zai ƙaraso ba tare da tunanin shi ya tafi wani waje ma ya ma manta ma me yasa ma ya taho inda kake. Eh, kamar dai shashatau haka take, amma wannan ta fi shashatau wane shashatau da izinin Allah. To wannan sirri na matuƙar ƙarfi sosai. Saboda haka mun haɗa su aƙalla guda 135. Kada su ƙare sannan ka zo ka ce kana buƙatar kai mana magana. Ina mana fatan alkhairi.